Taba'uhu ra'afatan war. Kuma mabiya Annabi Isa, ji wani yabo da Allah ya masu. Sai Allah ya ce wallazina taba'uhu ra'afatan warhama. Allah ce su mabiya Annabi Isa ɗin nan suna da jin kai. Waja'alna fi qulubil ladzina taba'uhu ra'afatan warhama. Allah ce waja'alna, mun sanya, fi qulubil ladzina taba'uhu, cikin zukatan waɗanda suka bi Isa, ra'afatan, suna da tausayi, wa rahama, kuma suna da jin kai, in ji Qur'ani. To ku Kirista, Qur'ani ga yaban ku yake yi. Yace kuna da tausayi, kuna da jin kai, a rubuce cikin Qur'ani.
Halayensu masu kyau.
Halayenku masu kyau. Da haka ku riƙe Qur'ani, littafin ku ne.
Gaskiya ne.
Su waɗannan 'yan ta'adda da suka zo suka gurɓata, suka sa ta'addanci cikin abin, ku hita batunsu da Allah, kuma biye musu.
Gaskiya ne.
Qur'ani yabon ku yake, waje alna fi qulubil ladzina tabauhu, cikin zukatan mabiya Isa Allah ce ra'afatan, suna da tausayi. Kaji ku mabiya Annabi Isa, mabiya Almasihu, Qur'ani ya bada shaida, ya ce kuna da tausayi, wa rahama, kuma ya ce kuna da jin kai.
Ƙwarai ko.
Kuma wannan abun ya isa ku gane, ba gashi na yanzu suna da rabe-rabe.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka shiryar da mu tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. A yau wakilin arna ya yi wata kwakyariya a ƙoƙarinsa na ya ga ya faranta wa waɗanda suke mutanensa, waɗanda ba shi da wani aiki kullum illa ya ga ya faranta musu, ya bakanta wa al'ummar musulmai. Ya haɗa masussuka, ya ɗauko wata aya a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, ya karanta ta kuma ya sauke ayar akan waɗanda suke Kiristoci. A nashi zaton cewa ayar tana magana ne a kansu. Da haka sai ya kira su, har ma ya ɗauki Alƙur'ani ya damƙa musu, ya ce Alƙur'ani nasu ne. Wannan magana taka tana cike da jahilci da rashin sanin Alƙur'ani da rashin sanin ayoyin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Dama bisa alkawari da muka ɗauka, insha Allah matsawar muna da numfashi da rayuwa da ƙoshin lafiya da dama, za mu yi ƙoƙari mu ga dukkanin wani abu da ka yi ƙoƙarin cusawa al'umma musulmi na baƙin ciki da damuwa don ka ga ka fusata su, to za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun goge wannan abu da izinin Allah. Aya ce da Allah ke cewa waja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'fatan wa rahma. Mun sanya a zukatan waɗanda suka bi shi, shi Annabi Isa. Mun sanya ra'afatan, wato tausayi, wa rahma, da kuma jin kai. Ya haɗa masu suka sai ɗauki wannan aya ya ce aya tana nufin Kiristoci ne na yau waɗanda suke cewa Allah uku. Wai su ne Ubangiji yake nufin cewa waja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'fatan wa rahma. Gaba ta farko da za mu mayar maka da raddi shine ka sani cewa idan aka ce wane ya bi wane a cikin Alkur'ani, ana nufin ya bi shi akan addininsa, ya bi shi akan fahimtarsa, yana tare da shi akan wani fahimta, sai a ce wane ya bi wane. Ubangiji Subhanahu wata'ala ce walladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya, waɗannan da suke bin manzo wanda yake annabi kuma ummi. Anan waɗanda suke bin manzo ana nufin suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabin Allah, suka bi manzon Allah akan addinin da manzon Allah ya zo da shi. Haka Ubangiji ya faɗa cewa inna aulan nasi bi Ibrahim lalladhina taba'uhu, lalle waɗanda suka fi cancanta su jingina kansu ga Annabi Ibrahim, Allah ce lalladhina taba'uhu, su ne waɗannan da suka bi shi. Ubangiji ya ce wa hadhan nabiyyu walladhina amanu, da wannan annabi da kuma waɗanda suka yi imani. Anan ana nufin suka bi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam akan tafarkin shari'a, kamar yadda Allah ya ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Muka yi wahayi gare ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ka bi tafarkin Annabi Ibrahim miƙaƙƙen tafarki. Nan ana nufin ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, wato ya bi addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wajen bautar Allah shi kaɗai da kuma sallamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum, waɗannan waɗanda suka rigaya na farko-farko cikin almuhajirun da kuma al'ansar, sai Allah ce walladhina taba'uhum, da waɗannan da suka biyo su, bi ihsanin, da kyautatawa. Anan ana nufin suka bi su akan addini, suka bi su akan tafarki. To amma ya haɗa masussuka da ya ɗauko wannan aya waja'alna fi qulubil ladhina taba'uhu, sai ya ɗauko mutanen da ba su bi Annabi Isa ba, sai ce wai su Allah yake nufi. Imana za mu ce Kiristoci a yau ba bin Annabi Isa suke ba, saba wa Annabi Isa suke. Domin da ya tabbata cewa suna bin Annabi Isa sau da kafa, to kaga da sai mu ce ayat tana nufin su.
To amma kwata-kwata ba sa bin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce waja'alna fi qulubil ladina taba'uhu, mun sanya a zukatan waɗanda suka bi shi, suka bi Annabi Isa. Yayin da Kiristoci a yau sun saba wa Annabi Isa, ga abin da suke faɗa akan Annabi Isa cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Suna cewa Annabi Isa kansa shi ma Allah ne. Suna cewa Annabi Isa shine cikon alloli guda uku. Shin wannan shine aƙida ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam har za a jingina su da cewa su ne mabiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam? Yayi mutumin da ya saba wa Annabi kuma kake ƙoƙarin ka jingina shi zuwa ga Annabi? Ka duba Yahudawa da Kiristoci suka ce su na Annabi Ibrahim ne, Allah ya kore su ya ce kwata-kwata ba ku da alaka da Annabi Ibrahim. Ubangiji subhanahu wataala ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim bai zamanto ba Yahudi ko ba Nasari ba. Don haka Allah ya raba su da Annabi Ibrahim saboda ba su bi tafarki irin na Annabi Ibrahim ba. Don haka su ma Kiristoci a yau ba su bi tafarki irin na Annabi Isa ba. Don haka dole wannan aya ba su Ubangiji yake nufi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayanin su wane ne alladhina taba'uhu a wurare da yawa cikin Alkur'ani mai girma. Waɗanda suka bi Annabi Isa su ne wanda suka bi shi akan tafarkin addini na bautar Allah shi kaɗai. Su ne wanda Allah yake nufi da alhawariyuna. Ubangiji subhanahu wata'ala ce falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Yayin da Annabi Isa ya fahimci kafirci tattare da mutanensa, qala sai ce man ansari ila Allah. Wane ne zai zamanto mataimaki na zuwa ga addinin Allah? Qala alhawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu ne ansarullah. Bayan sun ce mu ne ansarullah, suka ce mun yi imani da Allah, Allah ka shaida cewa mu din musulmai ne. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa wa idh awhaytu ila alhawariyina, tuna lokacin da na yi wahayi zuwa ga hawariyawa, an aminu bi wa bi rasuli, cewa ku yi imani da ni kuma ku yi imani da manzona, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai suka ce mun yi imani, qalu amanna, suka ce mun yi imani. To waɗannan kaga su ne suka yi imani da Annabi Isa a matsayinsa na bawan Allah, manzon Allah. Ba waɗanda suka saba wa Annabi Isa suka ɗauke shi suka kai shi matsayin Allah ko suke jingina shi a matsayin ɗa ga Allah ba. Don haka duk inda ka je Ubangiji ya yi maganan alhawariyuna, to su ne waɗanda suka bi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi yasa Ubangiji ya musu alƙawari a cikin Alƙur'ani cikin Suratu Ali Imran. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Allah ya ce ni zan ɗauki rayuwarka ko zan ɗauke ka, zan ɗaukake ka zuwa gare ni. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce zan sanya waɗanda suka bi ka fawqal ladina kafaru, sama da waɗanda suka kafirta har zuwa ranar tashin alkiyama. Shin wannan Allah da ya ce wa ja'ilul ladina taba'uka fawqal ladina kafaru ila yawmil qiyama, shin ana nufin Kiristoci ne? Idan ana nufin Kiristoci ne, to kaga Kiristoci sun ɗaukaka kenan akan waɗanda suke musulmai. Alhali babu yadda zai yiwu mutanen da Allah ya kira su kafirai su samu wannan yabo a cikin Alkur'ani mai girma. Idan baka san su wane ne Kiristoci ba, menene hukuncin su a Alkur'anance, to sai mu baka misali kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen su a cikin Alkur'ani mai girma. Kiristoci na yau su ne wanda suka yi imanin cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, suka yi imanin cewa Annabi Isa shi kansa Allah ne, sannan suka yi imanin cewa Annabi Isa ɗayan ukun alloli ne. To shin suna da wani hukunci a cikin Alkur'ani? Kwarai da gaske suna da wani hukunci a cikin Alkur'ani. Allah bai manta da su ba, sai da ya bayani akan kafircin da suke kai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hakika sun kafirta waɗannan da suka ce Allah shine cikon na uku. A wani waje Ubangiji ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Hakika sun kafirta waɗanda suka ce Allah ɗin shine Annabi Isa ɗan Maryam. Shin wannan ita ce aƙidar Annabi Isa da har kake ƙoƙarin ka ɗauko waɗannan mutanen naka ka jingina su ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam a Ƙur'anance? Da har kake ƙoƙarin ka ɗauki Alƙur'ani su kutum da guda ka ba su ka ce wa Alƙur'ani nasu ne? Waɗannan mutane su ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa qalatil yahudu Uzairun ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Allah ce wa qalatin nasara Almasihu ibn Allah. Nasara kuma suka ce Annabi Isa wai shine da wato ɗan Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qatalahumullah, wato Allah ya tsine musu albarka. Zalika qauluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qablu. Wannan zantutukan su ne da bakunan su, suna kamanceceniya da zantutukan waɗanda suka gabace su, kafiran da suka gabace su kenan. Sai Allah ce qatalahumullah, Allah ya tsine musu albarka. Anna yufakuna, yaya ake kawar da su? Wannan shine kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen Kiristoci a yau wanda kake ƙoƙarin ka jingina su ga Annabi Isa. Su ne suke da'awar cewa suna bin Annabi Isa, amma kwata-kwata Annabi Isa baya tare da su. Don Don haka shi yasa ranar gobe alkiyama Allah zai tsitsiye shi, ya ce a anta qulta linnasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Shin kai ne kace da mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka a matsayin alloli guda biyu koma bayan Allah? Annabi Isa zai wanke kansa, zai ce ni ban kiraye su akan wannan ba, na kiraye su ne akan bautar Allah shi kaɗai. Wannan ya nuna mana cewa kwata-kwata Annabi Isa ba ruwan shi da abin da Kiristoci suke aikatawa a yau. Su ne suke ɓaɓatu, suke jingina kansu zuwa ga da'awar Annabi Isa, amma tuni sun canza addini. Magabatansu na farko sun canza addini, sun canza littafin da Annabi Isa ya zo da shi. Don haka shi yasa Allah ya zarge su a wurare da yawa cewa yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, sun caccanza kalmomi daga bigiransu. Don haka shi yasa addinin a gurɓace yake. Don haka bai kamata ya haɗa masussuka ka ɗauko wannan aya ka sauke ta akan Kiristoci ba, domin lallai a cikin mabiya Annabi Isa akwai mutanen kirki waɗanda suka yi zamani da shi. Su ne muminai na gaske, su ne muminai na gaskiya waɗanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yabe su a cikin Alkur'ani. Amma waɗannan 'yan baya su kan sun rikirkita addinin Annabi Isa, sannan kuma babu ruwan Annabi Isa da su. Annabi Isa zai barranta daga abin da suka jingina masa na cewa shi ɗin Allah ne, ko dai ɗayan ukun Allah, ko kuma shi ɗin ɗa ne ga Allah. Alkur'ani ya zo ya fata-fata da wannan aƙida tasu, kuma ya raba gari tsakaninsu da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Irin yadda suka ce su ma ɗin wato suna da alaƙa da annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya kore wannan alaƙa, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. Annabi Ibrahim samsam bai zamanto ba Yahudi ba, bai zamanto ba Nasare ba. Su ne suke ƙoƙarin jingina kansu zuwa ga annabin Allah Annabi Ibrahim, amma Allah ya ce kwata-kwata ba su da alaƙa da shi. Da haka ya haɗa masu suka wannan ta'addanci da kai wa Alƙur'ani mai girma, lallai ta'addanci yayi muni ƙwarai da gaske. Idan baka fahimci abu ba, to ka riƙa tambayar malamai. Ko da yake mun san su wane ne kai, su wane ne ire-iren ku. Alƙur'ani bai gushe ba sai da mana bayanin ire-iren ku, ku waɗanda kuke ƙoƙarin ku kulla alaƙa tsakaninku da waɗanda suke ba musulmai ba. Ubangiji ya ce ai kuna tare da su. Allah ya faɗa cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya. Ya ku waɗanda suka imani, kada ku riƙe Yahudawa da Kiristoci a matsayin masoya. Ubangiji ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su masoya sashe ne. Allah ce wa man yatawallahum minkum, dukkan wanda ya je ya jibince su a cikin ku, Ubangiji ya ce to shi ma yana daga cikin su, fa innahu minhum, to shi ma yana daga cikin su. Har Allah yake cewa inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimina. Lallai Ubangiji baya shirya da mutanen da suke azzalimai. Sai Allah ce fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim. Sai kaga waɗanda suke da cuta a cikin zukatansu suna ƙoƙarin gaggawan ƙulla alaƙa da daɗaɗawa waɗanda suke kafirai. Har a cikin suratul Nisa Ubangiji ya ce bashirin munafiqina bi anna lahum azaban alima. Kai bishara ga waɗanda suke munafikai, suna da azaba mai raɗaɗi. Kamar mai tambayi ya tambaya cewa su wane ne waɗannan munafikai, sai Allah ya fito fili ya bayanin su. Allah ya ce alladhina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina. Su ne waɗanda suke ƙoƙarin su jibinci kafirai su ƙyale muminai. A ɗaya hannun suna bakantawa musulmai, amma suna ƙoƙarin farantawa waɗanda suke ba musulmai ba. Shi yasa da ka zo tafsirin wata aya, ko in ce tafsirin wata aya a cikin suratul Kahfi, da ka zo kan wannan aya sai kai wani barabara, sai kai wani bayani wanda yake ba shi ne ma'anar ayar ba. Gudun kar ka bakanta waɗanda suke Kiristoci. Kaga wannan aya ta ce wal yundira alladhina qalu takaza Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Ubangiji ya saukar da Alkur'ani ne ko ya aiko manzon Allah ne dan ya gargaɗi waɗanda suka ce Ubangiji ya riki ɗa. Wallahi har ka gama kaiwa da komowanka ban ji inda ka ambaci wannan aya daidai ba yadda ka fassara ta daidai ba.
Ina so an gane. Shi yasa wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu waladan. Allah ya ce shi wannan littafi ya gargaɗi al'ummar Kiristoci su ma su fahimci darajar musulunci. Domin idan muka yi shiru, irin zumunci da ƙauna da ke akwai tsakaninmu da ku ya zama ba mu tallata muku Alƙur'ani ba, kaman ba mu nemi wannan zumuncin ya zama alkhairin duniya da kuma na lahira ba. So muke taron mu ya zama ta duniya ce da lahira, ku gane daraja Alƙur'ani, ku gane kuma daraja ta addinin musulunci.
Ubangiji Subhanahu wata'ala ya saukar da ayan ne don manzon Allah ya gargaɗi waɗanda suka ce Allah yana da ɗa, amma baka faɗi wannan ba. Insha Allah kuma za mu haska wannan makirci naka da munafurci naka, za mu haska shi duniya ta gani a wannan tafsiri da kai na suratul Kahfi insha Allah. Allah Ubangiji ka raba mu da sharri da fitina irin ta Yahaya dan Masussuka, wanda Ubangiji Subhanahu wataala ka kaddara shiriya a cikin su, cikin mabiyansa, Allah ka kwato su. Wanda Ubangiji baka kaddara shiriya a tare da su ba, muna roƙonka ya Ubangiji ka fishe mu sharrin su. Allah ka shiga tsakaninmu da su. Kuma muna rufewa da wannan addu'a domin ya zamanto yankan hanzari ga dukkan wanda yake bin sa.
Muna cewa ya Allah, dukkan wanda ke kan gaskiya tsakanin mu da Yahaya ɗan Masussuka, Allah ka taimake shi, Allah ka agaje shi. Wanda kuma yake kan bata, yake ƙoƙarin ya ga cewa ya ruguje addinin musulunci, ya kawo fitina da hautsini a cikin tafiyar addinin musulunci, to Allah kai maganin sa. Ya Ubangiji, ka gaggauta kawar da shi a cikin al'umma. Allah, muna roƙonka ka fishe mu sharrinsa. Allah, ka hana shi samun cikin burinsa. Allah Ubangiji, kai masa mutuwar wulaƙanci. Allah, ka wulaƙanta shi a nan duniya. Allah, ka kunyata shi. Allah, kai masa mummunan ƙarshe. Daga ƙarshe muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.